ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا شاءكو يوم شاءكو يومنا شاءكو ga watan safar shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya daidai da 21 ga watan tara shekara ta 2021. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau dai muna nan a cikin abawabu salatu ar Rasulullah, wato babi babi akan sallah, salloli dina nan akan kamar kace kitabu salati. Za mu tashi babi na 40, shine babu ma ja'a fi fadlil azani, babun da ya zo cikin falalar kiran sallah. Tunda muna ne ta kawo mana dai bayanai ne akan kiran sallah, to yanzu babun da ya zo zai mana bayani fi fadlil azani, a falalar kiran sallah, falalar kiran sallah. Haddasana Muhammad bin Humayd ar-Razi, shi kansa babban malamin nan na Imam Tirmidhi, malamai sun ce da'ifi ne. قال حدثنا أبو تميلة قال حدثنا أبو حمزة عن جابر، دقى جابر الجعفي أكي نفي الرافضي، أنت رافضي ne, wato yana da aƙida irin ta Shi'a kenan. Ina fata an gane, yana da aƙida irin ta Shi'a, shine rafidi ne, kuma shine sababin rashin ingancin hadisin. Ina fata an gane, saboda da'ifi ne jiddan, yana da rauni sosai kuwa shi Jabirin ɗin nan. An Mujahidin, shi karbo daga Mujahidu, Mujahidu tabi'i ne, shi kuma Jabiru tabi'i tabi'i ne. Ana ganewa? An Ibn Abbasin, daga Ibn Abbasin, annan nabiyya, Ibn Abbasin ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce man azzana, wanda di ya kiran sallah sab'a sinina, shekara 7, wanda di ya kiran sallah shekara 7, kaji falalar, sai dai bai inganta ba. Muhtasiban, dan Allah, yana neman lada dan Allah, ba dan lil ujratin ba, ba dan biya ba. Akwai ladanan da ake biyan su, akwai limaman da aka yanka musu salari ake biyan su. An gane, ba a so inda hali kar ka yadda ka karɓa dan Allah. Ana ganewa, kai dan Allah. To wanda yayi kiran sallah a nan muhtasiban shine dan Allah, shekara 7, kutibat lahu bara'atun minan nari, za a rubuta masa kuɓuta daga wutar jahannama. Saboda shekara 7 ya ɗauka yana ta furta kalmar shahadataini, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Suka ce ta narke, ta shiga jikinsa. An gane, saboda ka za a wajabta mar kuɓuta daga shi daga wuta har abada. Sai dai hadisin ainihin wato da'ifun jiddan ne, yana kusa da maudu'i ma. Ina fata an gane, saboda me? Saboda shi Jabir ɗin kamar da na ga muku, aljufi ɗin nan rafidi ne, bayan rafidi da'ifi ne, da'afu, kamar yadda Imam Tirmidhi ma zai gaya mana, zai ƙara hukunta mana shi. Mafi yawan malamai idan ka ji an ce malaman hadisi tarakuhu, sun bashi, to muttahamun bil kadhib ne, hadisin sa yana kusa da mawdu'i, ana tuhumarsa da ƙarya, ai yana wa al'umma ƙarya. Idan mutum yana wa mutane ƙarya, maƙaryaci ne, to hadisin sa yana ɓangaren da'ifin jiddan. Idan ko annabi yake wa ƙarya, kuna ganewa jama'a ko, to hadisin sa shi ake cewa mawdu'i. Da mawdu'i da da'ifin jiddan duk gaba ɗaya ba sa dagawa. An gane da kyau ko? Sai yasa malamai suka ce ya laita ina ma Imamu Tirmidhi ba wannan hadisin ya fara kawowa ba, ya ɗauko hadisai a nan da ya ce akwai hadisai da dama, an gane, da amintattu suka ainihin wato ingantattu suka rawaito, kamar hadisin Abu Huraira, da sai ɗauko hadisin Abu Huraira ya kawo nan. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi, kuma yana magana ne akan falalar kiran sallah kamar yadda za mu ji shi yanzu. Kamar hadisin Anas, an gane, kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri, kowanne ɗaya daga ciki wancan Imamu Muslim ne fitar da shi. An gane, hadisin Anas, hadisin Abu Sa'id al-Khudri Imamu Muslim ne ya fitar da shi, suka ce da sai ya kawo shi a nan, shi kuma wannan sai sa shi daga cikin waɗanda dai suka rawaito a cikin inda yake cewa wafil babu an wani an wani. Dan Allah ana ganewa, suka ce ina ma dai haka yayi. Allah madaukakin sarki da da mu. Wannan hadisi dai yake ce mana anin nabi annan nabi ya qala Annabi ya ce man azzana, wanda ya kiran sallah 7 sinina, shekara 7, muhtasiban, ai ɗaliban lissawabi, yana mai neman lada, shine ma'anar muhtasiban. La lil ujra, ba dan ladan da ake biyan sa ba, duk wata ana bashi allowance, ba dan wannan ba. Qala al Manawi, Imam al Manawi ya ce mutabarri'an, yayi balantiri, shine mutabarri'an. An gane ai mutabarri'an ai turanci ne ma larabci ne suke cewa balantiri, da Allah yayi dan Allah, an gane, dan kansa, dan sa kansa, dan Allah, ba dan a ringa dan bashi wani abu ba. Nawiyan bihi wajh Allah, kawai yana niyyar zatin Allah, fuskar Allah, dan Allah kawai yake yi. To shine fa kutibat lahu ɗin nan bara'atun minan nari. Ni na fasara ma ne, na fata an gane, eh fasara ma nake mana dan ka san ma'anar, amma ba dan ka ɗauke shi a matsayin falala ba. Za mu karanto wanda suka inganta din. Malam ya ce hadisi Ibnu Abbasin haza ɗin nan da'ifun jiddan. Kaji ba? Duk inda kaji na sha gaya muku aka ce ma hadisi da'ifun jiddan, to da shi da mawdu'i kusan ɗaya ne, ba aiki da su. Na fata an gane, sun tashi daga aiki kuma ba sa ɗagawa. Shine a nan malam yake cewa kai magana da na faɗa da kenan, ya laita ina ma malamin nan Imamul Musannifu Imamu Tirmidhi suka ce ina ma ya kawo wani hadisi sahihai ga su da ya nuni ya ce sahihai ne, ina ma ya ɗauko ɗaya daga ciki ya kawo a nan, kamar hadisin Abi Huraira wanda Imamul Buhari da Imamu Muslim sun haɗa rawaito shi, kamar hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda Imamul Buhari ya rawaito shi, kamar hadisin Muawiya da hadisin Anas wanda Imamu Muslim ya fitar da su, ina ma su ya kawo. An gane, domin wafi sahihi gunyatun ad da'if, idan aka kawo sahihi ya wadatar, ba sai an kawo da'ifi ba. Dan Allah ana ganewa, sahihi ƙwaya ɗaya rak ya isa a ba da falala, ballantana kaga ga sahihai, bari mu karanta su. Malam ya ce qala Abu Isa, Abu Isa ya ce wa fil babi, ai a wannan babi, me ma'anar a wannan babi? Babun falalar kiran sallah. Akwai hadisi, ba wannan hadisin ne kadai ba, akwai hadisai da aka rawaito an Ibn Mas'udin, daga Ibn Mas'udin, shi ma hadisi ne sahihi, ina fata an gane. Gashi nan yake cewa an Abdullahi bin Mas'udin, an karbo daga Abdullahi dan Mas'udin, ya ce baina nahnu ma'a Rasulillah, wata rana muna tare da Annabi, fi ba'd asfarihi, a wasu daga cikin tafiye-tafiyen Annabi, sami'ana munadiyan yunadi, sai muka ji mai kiran sallah yana kiran sallah yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Fa qala nabiyullah, sai Annabi ya ce alal fitra, yana kan addinin Allah wannan mutumin. Fa qala, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Fa qala nabiyullah, sai annabin Allah ya ce kharaja minan nari, ya fita daga wuta. To wannan bai wadatar ba? Haka wannan ai ma'anarsa ɗaya da irin wancan. An ce wancan an rubuta man me kuɓuta daga wuta, wannan ma me aka ce? Yana cewa ashhadu an la ilaha illallah, sai a ce an rubuta man fita daga wuta, ba shi ba shiga wutar jahannama. Me kiran sallah ba, kaji falalarsa. Kala ya ce fafta darnahu, sai muka yi garaje mu ga wane ne mai kiran sallan nan, tunda a cikin tafiye-tafiye ne, a jeji ne. Fa idza huwa sahibu mashiyatin, sai muka ga wani mai kiwo ne, wani makiyayi ne malam, mai kiwon dabbobi malam. Adarakatuhu salatu, lokacin sallah ne ya riske shi, fanada biha, sai ya zabga kiran sallah. Ashe karatun da muka ajiye kenan, ko kai kadai ne a jeji zabga kiran sallah, ko ai mun yi ajiya saboda irin wannan falalar, dan ka sami irin wannan falalar. An gane? Sai ya ce wa Saubanu, Saubanu ma ya rawaito irin wannan hadisin, sai dai ruwayarsa bata inganta ba. Wa Muawiyatu, Muawiya bin Abi Sufyan ake nufi, ya rawaito irin wannan hadisi a ina nan a Muslim. Wa Anasun, da Anas ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma sahihi ne, ina fata an gane, yana nan a Muslim. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira ya rawaito irin wannan hadisi, shi kuma muttafaqun alaihi, Buhari da Muslim sun hada wajen rawaito shi. Wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'id al-Khudri, shi ma ya rawaito irin wannan hadisi, shi ma sahihi ne, Imam al-Bukhari ya rawaito. Shine abin da suka ce da ya shina ɗaya daga cikin irin wannan ya ɗauka ya kawo, ko ba haka ba ne? Shi kuma wannan sai ya sako shi ya ce wafil babi, ina fata an gane, sai ya kawo cewa wafil babu an wani din, kamar yadda ya kawo wannan hadisin cewa wafil babi, sai ya ce an Ibn Abbasin, shikenan. Ko kuwa sai ko ɗaya hususan nawa ya kamata ya ɗauko? Abi Huraira. An gane da kyau ko? Bari mu karanta wani Abi Huraira din. Wa amma hadisi Abi Huraira rawahu Shaykhani, kaji ba? Hadisin Abu Huraira Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun rawaito shi. Qala al-Bukhari, lafazin Buhari ya ɗauko mana nan.
Sai ce haddasana Abdullahi bin Yusufa qala akhbarana Malikun ana Abi Zinadi an al-A'raji ana Abi Hurairata, daga Abi Huraira, anna Rasulullahi qala, annabi ya ce idza nudiya lis-salati, idan aka yi kiran sallah, adabara shaydanu, shaydan yana girkawa a guje, walahu diradun, yana tusa saboda tashin hankali, hatta la yasma at-ta'zina, dan kada ya ji kiran sallah. Fa idza qudiya an-nida'u, idan aka gama kiran sallah, aqbala, sai ya gabato, hatta idza thuwiba, har yayin da aka fara iqama kuma, an gane, bi salatin, da tsayi da sallah, adabara, ya ƙara girkawa a guje, hatta idza qadat tasawiba, har yayin da aka gama ainihin wato iqama, aqbala, sai ya gabato, hatta ya khatura bainal mar'i wa nafsihi, dan ya rinka samun damar cusa, an gane, tunani a cikin zuciyar mutum tsakaninsa da shi da ubangijinsa, ya hana shi sallar ta gardi ta yi daɗi. To wannan ya falala ne na kiran sallah, tunda har in aka kiran sallah shaidan baya tsayawa wajen, dan tashin hankali ma tafiya yake yana babur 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 yana tusa dan tashin hankali. Wannan ya alama ce ta mai ta falala mala. To duk irin wannan ya wadatar da wancan wanda muka faɗa wanda bai tabbata ba. Wa amma hadisi Abi Sa'id, amma hadisin Abi Sa'id al-Khudri, farawahu al-Bukhari, shi ma Imam al-Bukhari ya rawaito shi, sahihi ne. Fa qala, ya ce haddathana Abdullah bin Yusuf at-Tinnisi kenan, qala akhbarana Malik, Imam Malik dai, ana Abdurrahman bin Abdullah bin Abdurrahman bin Abi Sa'sa'at al-Ansari thumma al-Mazani, ana abihi annahu akhbarahu anna Aba Sa'id al-Khudri, Aba Sa'id al-Khudri ne, qala lahu, ya ce da shi, inni araka tuhibbul ganama wal badiyata, ni na ga kana son kiwon dabbobi, kana son zama a ƙauye, kana son zama a jeji. To fa idza kunta fi ganamika, idan kana cikin dabbobinka, aw badiyatika, ko in kana ƙauyenka, fa azzanta bis salati, idan kai kiran sallah, farra sautaka bin nida'i, ka ɗaga sautinka da kiran sallar. Fa innahu, domin lamarin da sha'anin, la yasma'u mada sautil mu'azzin jinnun, babu wani aljani da zai ji sautin mai kiran sallah, wala insun, babu wani mutum da zai ji sautin mai kiran sallah, wala shay'un, kai wala wani abu ma, ko menene shi, ba wani abu da zai ji sautin mai kiran sallah, illa shahida lahu yawmal qiyama, sai ya mashaida ranar alqiyama. To wannan ya wadatar da wancan, wannan ai falalarsa ya fi wancan wanda bai inganta din ba. An gane, madau sahihi mana ba shikenan ya wadatar ba. An gane, kaga kenan duk sanda zaka kiran sallah daga sautinka. Yanzu lasifika nan da ake sa malam ta ƙara sa musu falala da lada. An gane, domin lasifika inda za a ji fiye da inda idan ba da lasifika ba ne ba za a ji ba. An gane, to duk abin da ya ji kiran sallah mai kiran sallah ranar alkiyama sai ya mashaida ya ce, ya Ubangiji, wannan mutumin fa ya shaida da kai. An gane cewa kai kaɗai ka cancanta bauta ma, don haka ina mai shaidawa cewa bawanka ne mumini. Sai a ce shige aljanna. Me kenan ake buƙata? Ba kai dai ba shiga wutar jahannama. To irin waɗannan hadisai dukkan su ga sunan Imamu Muslim, Imamu Tirmidhi ya san da su, tunda ya ce wafil babi, gashi akalla wajen mutum shida ne. Ina fatan an gane. Sai suka ce da ƙwaya ɗaya ɗauka daga ciki ma ya gabatar a babunsa, da shi ne al'aula, shi ya fi cancanta. Ƙala Abu Isa, mas'ala ta huɗu, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbas ɗin nan, hadisin Ibn Abbas ɗin nan hadisin garibu, kaji ba? Zai hukunta ma shi ma ya ce hadisi ne garibi. Ma na garibi a nan shi kadai Jabir al-Ju'fi shi kadai ya rawaito shi daga Mujahidu, shi yake cewa garibi a nan wajen. A Mujahid yana da ɗalibai da yawa, amma me yasa duk ɗaliban ba wanda ya rawaito? Da mun samu wasu ɗaliban su rawaito daga wajensa ba ma ke daga, in shi ba ainihin da'ifi ne jiddan ba. Shi Jabir al-Ju'fi ɗin nan ba mun ce ma da'ifi ba ne jiddan, ai tarakuhul ulama'u, malaman hadisi gaba ɗaya sun bar shi. To kuma shi kaɗai ya rawaito hadisin daga Mujahidu. To da wani, an gane, kuma muka samu suka ne da sai a ce ya daga. Kuna gane karatun? Sai sa hadisin gaba ɗaya shi wannan lafazi na Jabiru malam gaba ɗaya bai inganta ba. Da Allah ana ganewa gharibun ne. Wa Abu Tumailata, Abu Tumaila ismuhu, ya sunansa na gaskiya, dan nan alkunya sai ya kawo mana Yahya ibn Wadihin. Wa Abu Hamzata Sukkariyu, ya sunansa na gaskiya, shi ma alkunya sai ya kawo. Daman Imamu Tirmidhi ya yi ne mana haka, ko in ba ku manta ba, in ya faɗa mana alkunyan mutum sai ya gaya mana haƙiƙar sunansa. Alkunyarsa ce Abu Hamzata Sukkari, ismuhu Muhammad bin Maimunin. Wa Jabir bin Yazida, a can ba ce ma ya an Jabirin ba, gashi yanzu ya gaya ma babansa Jabir bin Yazida ne al-Ju'fi, Ju'fi da'afuhu, malaman hadisi sun raunana shi. Irin suwa tarakahu Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Yahya bin Sa'id al-Qattani yana cikin manya-manyan malaman hadisi an-nuqadu, masu bin diddigin masu rawaito hadisi su hukunta mana su. To tarakahu, ya bashi. Idan an ce tarakahu, to na ga muku li ittihamihi bil kadhibi. Din da kaji an ce hadha fihi rawin matrukun, ma ma'ana matrukun? Malaman hadisi sun bashi, ba sa ɗaukar hadisin sa. Kuna ganewa ko? To shikenan, hadisin sa yanzu shi ake cewa da'ifun jiddan. Limaza tarakuhu? Saboda me suka bashi? Li ittihamihi bil kadhibi. Kuna ganewa? Saboda ana tuhumar sa da ƙarya. An yi wa mutane ƙarya a nan kawai ita kanta illa ce, ba ma yi wa annabi ƙarya ba. Idan annabi yake wa ƙarya sai a ce wadda'un kazzabun, maƙaryaci ne. Dan Allah ana ganewa? To hadisin sa shi ma kuma gaba ɗaya ba aiki da su har abada. Yace tarakahu Yahya ibn Sa'id wa Abdurrahman bin Mahdi, duk sun ba su, manya-manyan malaman hadisi ne, an gane, annuqadu daga cikin ulama'ul jarhi wa ta'dili. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce sami'tul Jarud, na ji Jarudu, yaqulu, yana cewa sami'tu Waki'an, na ji Waki'u, yaqulu, yana fada, laula Jabir al-Ju'fi, kaji ba, ya ce ba dan Jabir al-Ju'fi ba, lakana ahlul Kufa, da mun shi mutumin Kufa ne, da mutanen Kufa sun zamo bigaira hadisin, ai da sun zamo ba su da hadisi. Wannan ayyabo ne ko? Wai da gaba ɗaya wato mahaddacin hadisi ne, ba dan Jabir al-Ju'fi ba, in ji wa ki'u ko, ya ce da mutanen Kufa sun wayi gari ba su da wani hadisi. Walaula Hammadu, in ji Waki'u, ya ce ba dan Hammadu ba bin Abi Salamata yake nufi, ya ce lakana ahlul Kufa, da mutanen Kufa sun zamo bigairi fiqihin, da ba su da fiqihu. Mana a nan wajen duk yabo yake musu, ai da garin gaba ɗaya ba su da wani ilimin fiqihu, da garin gaba ɗaya ba za su samu ilimin hadisi ba. Kuna gane karatun? A nan qala al-jami'u, an gane shine Muhammadu al-Isubi, ya ce fihi madahun, wannan yabo ne faɗin cewa laula Jabir al-Ju'fi, inji Waki'u ko, ya ce lakana ahlul Kufa bi ghairi hadithin, walaula Hammadu lakana ahlul Kufa bi ghairi fiqhin. Yace fihi madahun, wannan yabo ne yake yi li Jabirin, ga Jabiru, wa Hammadin, da Hammadu. Yace haka za zakar al-musannifu, haka musannaf shine Imamu Tirmidhi ko ya ambaci wannan magana, an gane, ta Waki'u. Haka na kuma ya ƙara dawo da maganar ma, ya ce zai ƙara dawo da ita a cikin littafinsa Al'ilal, a ƙarshen littafin nan ne na Sunan Tirmidhi. Ya ce haka ya ƙara dawo da ita, walam yu'allaqa alaihi bi shay'in, amma fa Imamu Tirmidhi bai mata taliki ba. Ya kamata Imamu Tirmidhi ya maganar nan taliki, an gane ko, ya ce mata fihi nazarun, domin me? Wa huwa shine me mu'taradun, na fata an gane. Yace malamai sun ja da Waki'u. Faqadin taqadahu al-hafiz, babban malami Ibn Rajabin, da ya zo yin sharhin Ilalu na Imamu Tirmidhi, ya ce kash, Imamu Tirmidhi ina ma bai faɗi maganar nan ba. Yace kuma ya kamata amma share wannan magana daga cikin Imamu Tirmidhi, daga cikin Sunan Tirmidhi, in ji alhafiz wa ba fani ba, in ji alhafiz ibn Rajabin, ya ce wannan magana bai kamata a ce ainihin wato shi kansa Imamu Tirmidhi ya kawo ta ba, bai tattauna ta ba, bai ce komai akan ta ba, domin Waki'u guluwin yayi guluwi, ma'ana ya zurfafa, kuma guluwi ne ya gairu makabulin, ba za a karɓe shi ba, domin ni na bi diddigin, ji alhafiz Ibn Hajar. Ya ce fa aina Abu Ishaqa, ina Abu Ishaqa Sabi'i, wanda ya linka Jabirul Ju'fi ilimin hadisi da yawan hadisi, gashi kuma saka ne, kuma mutumin Kufa ne. Yace ina irin sa Amashu, ɗalibin Abdullahi dan Mas'udi ne, ya linka Jabirul Ju'fi ƙwaƙwalwa da kuma yawan hadisi. Ina irin su Mansuru, an gane, ɗalibai ne na Abdullahi ibn Mas'udin, ya linka Jabir al-Ju'fi ƙwaƙwalwa da hadisi. Kai wa gairuhum, da waninsu ma, min ahli thiqa, wanda duk siƙa ne, sun linka Jabir al-Ju'fi da muka ce mara rauna ne ma, ko ba haka ba ne? Kuma rafidi, an gane ko? Ina hadisin? Waɗancan malamai da muka ambata ma ɗirka ɗirkan nan guda uku sun linka shi amana wasu wal amana, sun linka shi sukanci, sun linka shi gaskiya, sun linka shi amana, sun linka shi hadisi. Amma Imamu Tirmidhi duk bai kawo wannan ba, ya faɗi wannan magana kawai ya shige. In ji fa Alhafiz Ibn Hajar. Ya ce kuma wa aina Ibrahimu, ina Ibrahimun Nakha'i, wanda ya linka Hammadu bin Abi Salama ta fiqhu, a kuma garin Kufa din ya zauna.
Yace kai wa gairuhu da waninsa min ahlil fiqh, malaman fiqh ne, wal ilmin da ilimi. Sai ya ce kai wai su kada hadha min alkitabu aula, a cire wannan maganar a zare ta daga sunan Tirmidhi ma shi ya fi cancanta, domin Waki'u a nan yayi guluwi, Allah ya ma afuwa, Allah ya ma gafara, amma irin wannan magana a zare ta shi yafi. An gane, ya ce kuma Imam Tirmidhi ya kamata ya tattauna ta akai, amma haka ya kawo ta kawai ya share. To ka san ai kamala kuma lillahi wahdahu. Ina fata an gane. Anan inji aljami'u ya ce ni kaina hira na waƙe wannan maganar ta Ibn Rajabin a cikin Alfiyatul Ilali, baiti 1000 ce da yi ta akan ilalul hadisi. Yace qawlu Waki'in fihi laula Jabiru lam yurwa fil Kufati asalan khabaru muntaqadun, an gane, bigairihi min ar-rida misal as-Sabi'i al-Imam al-Murtada, wa hakaza qawluhu fi Hammadi عن الفقيه عيب بانتقادي بمثل إبراهيم حبر النخعي وغيره من فقهاء التبعي. إن جاء الحافظ كنم ina fata an gane, al-Imam al-Ethiopi, Muhammad al-Ethiopi, ya ce faɗin Waki'u da ya ce wai ba dan Jabiru ba da hadisi ɗaya ba a rawaito a Kufa ba, ya ce kai malamai sun aibata wannan magana tasa. An gane, an aibata wa ha Alhabi ya ce ina irin su Sabi'i, Abu Ishaq as-Sabi'i da ya linka shi hadisi, irin su Al-A'mashu, irin su ainihin Mansuru. Sannan a ɓangaren fiqhu da ya ce wai ba dan Hammadu ba da fiqhu babu shi a Kufa, ya ce ina irin su Ibrahim an-Nakha'i da sun linka shi fiqhu. Allah ka datar da mu. Ina gana nan za mu iya tsayawa. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta, dan mu dan karanta wato jerin giyar addu'o'in da muke dan ainihin karantowa daga cikin min jawami'i du'a'in nabi, daga cikin min jawami'i du'a'in nabi, dunkulallun addu'o'i, an gane ko, da malamin nan ya tattare mana su na annabi. Addu'a ta 23 ina jin za mu tashi ko, ita ce rabbi a inni wala tu'in alayya wansurni wala tansur alayya wa mukurli wala tamkur alayya wa hadini wa yassir huda ilayya. Mafi ruwayar haka suka ce, amma nan na ga ya ce wa yassir huda li. Kuna dubawa ko? Wa yassir huda li, mafi yawan ruwayoyin cewa suka yi wa yassir huda ilayya, domin ayyuma 11 ne suka rawaito ainihin wato wannan hadisi. Wa yassir huda ilayya wansurni ala man bagha alayya rabbi ja'alni laka shakkaran laka zakkaran laka rahaban laka mitwa'an laka mukhbitan ilayka awahan muniba rabbi taqabbal tawbati wa gasil hawbati wa ajib da'wati wa thabbit hujjati wa saddid lisani wa hadi qalbi wa salul sakhimata sadari. Dan Allah ka ji addu'o'i daga bakin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, malam dunkulallu. Hadisi ne da aka rawaito shi daga Abdullahi dan Abbas, kala ya ce kana nabiyyu, annabi ya kasance ya da'u, yana yin addu'a, ya ƙulu, yana fada. Ayyamma guda 11 ne suka rawaito wannan hadisin. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a cikin Adabul Mufrad, Abu Dauda ya kawo wannan hadisi, Imam Tirmidhi ya kawo wannan hadisin a cikin Kitabud Da'awati, Ibn Majah ma ya kawo shi a cikin Abwabud Du'a'i, Imam Nasa'i ya kawo shi sai dai a cikin Kubra, ba Nasa'in da muke yi ba, Mujtaba din. Dan Allah ana ganewa, in ka duba ta a ciki ba za ka samu ba, sai a cikin Kubra din. Imam Ahmad ya kawo shi, haka na Ibn Hibban ma ya kawo shi, Ibn Abi Shayba ya kawo wannan addu'ar, Abd bin Humaydin ya kawo, Al-Hakim ma ya kawo, Musnadu an gane na Shahab shi ma ya kawo. Albani ya inganta wannan addu'a cikin ainihin Sahihu Abi Dauda da Sahihu Tirmidhi. Dan Allah kuna ganewa, ga manonin wannan ainihin addu'a. Malam ya ce rabbi, ya Ubangiji na. In ji malamai suka ce annabi ya roƙi Allah a cikin wannan addu'a, ya roƙe shi da abubuwa guda 22. Abubuwa 22 annabi ya roƙi Allah a cikin wannan addu'ar. Rabbi a inni, sai ka ce ka samu lamba na ɗaya kenan, wala tu'in alayya na biyu kenan. Rabbi, ya Ubangiji, wanda so tari annabawa suna kiran Ubangiji da Rabbu. An ce yana daga cikin sunaye da ake ce mai ismullahi al'azam, ka roƙi Allah da Rabbu. An gane, rabbu inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Annabi Musa ko za ga yawan annaba a Qur'ani Allah yana ba mu labari in za su roƙi Allah cewa suke rabbi rabbi. Ina fata an gane. Eh, an gane sufofi ne na Ubangiji, ya mai halitta, ya mai kashewa, Ya mai azartawa, ya mai talautawa, ya mai sa bakin ciki, ya mai yaye bakin ciki. Jama'a, shine fa ma'anar rabbu, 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 rabbu. An gane, ba mai wannan aikin fa sai Allah. Rububiyya ta Ubangiji subhanahu wata'ala. An gane, Allah ne kaɗai yake banta da irin waɗannan ayyuka da na ɗan fassara ma. Idan ka ce rabbu, an gane, rububiyya kenan. Halitta, kashewa, rayawa, azurtawa, tsiyatawa, talautawa, bakin ciki, sa rashin lafiya, warkarwa, duk aiki ne na Ubangiji subhanahu wataala. Shine ma'anar rabbu. Ya Ubangiji na, a inni, ka taimake ni. Malamai suka ce al'asalu ibqa'ul umumi ala umumihi. Asali idan magana ta zo umumiya, ka ɗauke ta a umuminta. Ka taimake ni akan me? Ka taimake ni akan shaidanu, ka taimake ni akan shaidanu aljanu, shaidanu mutane, kafirai makiyana. Ka taimake ni akan addini, biyayya a gare ka. Ka taimake ni akan rayuwata. Ya suka ce duk umumi ne. Shine ka taimake ni a dukkan al'amura na, haka zaka fassara. An gane? Suka ce kuma iradatul jami'i, a ɗau abu a bisa usulu, an gane, alal umumi, wannan shine asali. Rabbi a inni, ka taimake ni. Ya ce ka taimake ni akan addini, ya ce ka taimake ni akan duniyata, ya ce ka taimake ni akan lahirata, ya ce ka taimake ni akan shaidanu, ka taimake ni akan shaidanun mutane, ka taimake ni akan kafirai. Da Allah kun ji an faɗa haka? Ya suka ce umumi ne. Wannan tana daga cikin ainihin du'o'i jawami'i. Ka taimake ni akan dukkan al'amurana kawai. Wala tu'ina alayya, kar ka taimaki shaidanu a kaina, kar ka taimaki kafirai a kaina, kar ka taimaki duk wani wanda ka san shaidani ne, kafiri ne, menene, wane ne, kar ka taimake shi a kaina ya hana ni biyayya a gare ka. Wansurni, ka taimake ni akan magautanka, magautana, shaidanu, an gane, maza da mata, shaidanu na aljanu, shaidanu na mutane, shi ma nan umumi ne jama'a. An gane ko? E, wansurni, ka taimake ni. Ya ce ka taimake ni akan kafirai, ka taimake ni akan addini, ka taimake ni akan biyayya gare ka, shi ma ka ɗauke shi a matsayin umumi. Ka taimake ni a dukkan al'amurana na duniya da na lahira, a komai nawa. Wala tansur alayya, kar ka taimaki makiyana a kaina. An gane, makiyan nan a'a shaidanu ne ko mutane ne, an gane, kar ka taimake su a kaina. Wa mukurli wala tamkura alayya. Nan irin siga ce ta Ubangiji subhanahu wataala da yake faɗi a cikin Alqur'ani. Na fata an gane, da yake cewa wa yamkuruna ko wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Irin ta ce annabi ya zo da ita a nan wajen. Ya ake fasarawa malam? Irin waɗannan in sun zo ya ake fasarawa malam? Mafi yawan malaman balaga sun buga, kuma mafi yawan malaman balaga, ku kiyaye jama'a da kyau, an gane, mu'tazilawa ne. Kai shugaban da ya yi ma ƙirƙiro balaga, ya fara ƙwaƙulo ta yana rubutu, ina fata an gane ko, ba mu'tazile ne. Malam, in ka iya nahawu to ka ji kuma koyi balaga. Nahawu yana taimaka ma ne wajen sanin ƙarshen kalmomi. Sarfu yana taimaka ma wajen yadda zaka sarrafa kalmomi. An gane ko, ka sarrafa ta, wato kanikancin kalma, yadda in ka kwance ina za ka mai da wannan notin ɗin a wani guri ya yi amfani. Yana magana ne akan tsakiyar kalma da farkon kalma, sarfu kenan. Nahu yana magana akan ƙarshen kalma. Duk malamin da zai koyar da Alƙur'ani da hadisi wajibi ne ya san waɗannan ilmai. Balaga ita kuma tana magana ne akan nuzumul Qur'ani, yadda Allah ya tsara Qur'ani, yadda maganganu suke a Qur'ani. Ba za ka gane girɗin Qur'ani ba, ka fahimci Alƙur'ani, ka ji daɗinsa yayin da kake karanta shi, sai ka san balaga. Ita ma wajiba ce a santa, tana daga cikin ulumu, an gane, a shar'iyya da wajibi ne a sani. To amma abin bakin ciki, abin takaici, kuna ganewa da kyau ko, mafi yawan wanda suka yi wa balaga hidima malamai ne yan bid'a, daga mu'tazilawa sai ash'arawa, su suka yi mata hidima, ba dan Allah suka yi mata hidima ba. Dan Allah kuna gane karatun nan da kyau? Dan me suka yi mata hidima? Dan su soka ra'ayinsu, su soka aqidinsu wajen fassara Alqur'ani. An gane ko? Kuma in ka tafi da wannan fassarar, ina fata an gane, mummunar fassara ce, ba haka annabi yake nufi ba, haka Allah yake nufi ba. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka malaman sunna tsirari ne wanda suka yi wa balaga hidima, Kuma har yau malaman sunna wanda suka yi wa balaga hidima tsirari ne ba a ambatansu. Waɗancan sun fi tasiri, su aka fi yawan buga littattafansu, su aka fi yawan koyarwa a ko'ina, ko da a makarantun mu yanzu tun daga sakandare har jami'a su ake yawan koyarwa. Dan Allah kuna ganewa? Dan haka da buƙatuwar mu koyi balaga ta Ahlus sunna. Ina sa ran ni nake so in koya muku balaga in Allah ya ba mu rai da lafiya. An gane da kyau ko? In Allah ya da, tunda mun samu malamin da yake muku nawo, ko ba haka ba ne ko? Dan Allah ya ba mu rai da lafiya za mu balaga ta Ahlus sunna. Da Allah ina fata ana ganewa. Kuma dole ne a tsaya mata hidima. Har yau har gobe mafi yawan malaman sunna ba su damu da karatun balaga ba. Da Allah ana ganewa, ba su damu da bibiyar ta ba. Su ma in sun tashi afkawa suke. Saboda me? Waɗancan littafai da suka yi kunzumi ga sunan ɗaruruwa, su suka tafi suke ƙoƙarin kwararowa da karantowa. Ko da ka je ka ɗauko sai ga gangariyan ba mota zile ne littafin. To kuma kai saboda kwakwalwarsu baka san inda ma zai coka ma ainihin wato zai soka ma aƙidar tasa ba. Idan kuma waɗanda ba mutazilawa ba ne, asharawa ne irin su Imamu Suyuti, irin su Tajuddin Subki, duk sun mata hidima. Su ma asharawa ne, su ma garin bawa mutazilawa raddi yadda suka taho da gaigaye. An gane yadda suka tafi akan wannan ra'ayyuka na mu'tazilawa a wannan babi. A takaicen takaicewa, wa mukurli wala tamkur alayya. A balaga sukan ce man mushakala, a balaga sukan ce man muqabala. A da can ana ce ma al-izduwaju. Da tafiya ta tafiya suka canza mar ma'ana, ya suke ce mar mushakala. Da tafiya ta tafiya suka canza mar ma'ana, ya suke ce mar muqabala. In ka karanta ilmul badi'i a nan zaka samu wannan karatu. Ina fata ana ganewa da kyau ko? Kuma mafi yawa in sun zo dan kar su ɗau ma'anar haƙiƙa su ba wa Allah ita, sai su ce wa hadha min babil mushakalati, haka suke cewa. An gane ko? E, innaka ta'lamu ko ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika, sai su ce min babil mushakala, dan kada a raba wa Allah nafsu. Kuna ganewa? An gane. Saboda haka dole da buƙatuwar ka taka tsantsan yayin da za ka karanta balaga. Kamar yadda na gaya ma, ka karance ta daga malaman sunna, daga balaga ta sunna wanda kuma ba su da yawa. Da Allah ana ganewa. Amma bi fadlillahi wa rahmatihi, Allah ka inganta lafiyar mu, ka datar da mu, ka tsawaita shekarun mu za mu yi. Dan Allah kuna ganewa? Sai su ce wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. Sai su ce min babil muqabala ko min babil mushakala, dukkan su haka suke faɗi. Ba haka ba ne, kuskure ne. Da Allah kuna ganewa da kyau ko? Ba min babil hikimar wannan a kore siffar daga Allah ne. Ina fata an gane. Eh, wa yamkuruna wa yamkurullah, sai su ce kafirai suna yi wa annabawa cumakirci, suna shirya wa annabawa makirci. Ba haka ba ne? Ai duk kafirai yanzu suna shirya mana makirci ko? Wa yamkurullah, Allah yana taimakon annabawa, yana sakawa annabawa, an gane, da azabtar da kafiran nan ta hanyar me? Ta hanyar ainihin sakawa annabawa dangane da shirya musu makircin da suke yi. Amma ba za su taɓa fasarawa cewa Allah yana shi ma yi musu makirci, ba za su fasara ma da haka ba. Duk littafin da za ka duba na balaga, don Allah ana ganewa, malaman sunna ma haka zaka ji suna faskarawa, haka zaka ji suna ɗaukar wannan fassara, ba su sani ba ne. An gane, duk daga cikin wancan mutazilawan ne aƙida su suke ƙoƙarin yaɗawa, kaucewa kada a saba a rabawa Allah yana da siffa ta makaru, siffa ce fi'iliya, dole ka rabawa Allah ita. Dan kada a rabawa Allah siffa ta nafsu, sai su ce ai ba zai yi a ce Allah yana da nafsu ba. An gane, saboda haka wannan min babil mushakala. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Allah ka san abin da yake raina, amma ba za su ce na san abin da yake ranka ba. An gane? Eh, sai nan ai min babil mushakala, Allah ya bayi da nafsu. Nan ma wa mukurli, ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ka ainihin makirci duk wanda ya makirce ni, haka zaka fassara. Wa mukurli, Allah ka makirci duk wanda ya makirce ni. Wala tamkur alayya, kar ka bar kafirai, an gane, fajirai, munafikai sai mun makirci. Wala haka zaka fassara. Amma an ka ɗau fassarar wancan da suka ce min babil mushakala wa mukurli, na fata an gane, Ubangiji subhanahu wataala ka saka mun daga makircin da makirai suke mun. Ba za su ce Allah, an gane, ka makirci wanda ya mun makirci ba, kaiwa wanda duk ya mun makirci makirci. Allah kuna gane karatun? Dan Allah kuna ganewa? Ba za su fasara ma da haka ba.
Wala tamkur alayya, kada ka bar makirai su makirci a gare ni, shine fasarsa. An gane? A'a, Ubangiji subhanahu wataala, an gane, ka nufi duk wanda ya makirce ni da makirci, Allah ka zazzaga mar azaba. Haka suke fasarawa. An gane? Wala tamkur alayya, Allah karkasa kafirai, ina fata an gane ko, su yi mun makirci ta hanyar da me Allah ka azabtar da maƙiyana, an gane, ta hanyar azabtar da su yayin da suka yi min makirci. Amma ba za su fassara su ce min babil mushakala. Shine babul mushakala, shine kawai an ɗau kalmar ne an kwatance da ita, amma haƙiƙa ba haka take nufi ba. Shine ai babul mushakala. Kuna gane yanzu mushakala ko? Kwatance aka yi da kalmar, amma kalma ta farko ba tana nufin ma'anar kalma ta biyu ba. Jama'a, wannan shine mushakala a balaga, shine muƙabala a balaga. An gane? A haƙiƙa ba haka Allah yake nufi ba. Ka ɗau makaru, siffa ce fi'iliya, ka raba ta zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala. Allah madaukin sarki yana da wannan siffar. An gane? Shi kaɗai ya ba kansa haƙiƙar irin ma'anar sanin siffar. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Eh, amma da mun ba irin ta al'umma bace, ba irin tamu bace. Ina fata an gane. Makarun lahi ai ba irin makarin ainihin al'umma ba ne. Jama'a ana ganewa? Amma ka fassara shi da cewa Allah yana da siffar makaru. An gane? Dan siffa ce amma fi'iliya, ba shi daga cikin sunaye na Allah. Sai yasa ba a cewa Allah makiru, ba za ka iya gaba da Allah makiru ba. Amma a aikace siffa ce fi'iliya. Akwai siffofi fi'iliya ga Allah madaukakin sarki, akwai kuma siffofi na sunaye ne ga Allah. An gane jama'a? Kuna gane? To irin waɗannan suna ga cikin siffofi fi'iliya. Wa mukurli, zan gara fassara ma. Allah ka makirci wannan mun makirci. Wala tamkur alayya, kar ka ban makirai su yi mun makirci. An gane? Wannan shine ma'anarta. Wahadini, Allah ka shiryantar da ni. Shi ma nan ami ne malam. An gane? Tunda ya ce ka shiryantar da ni zuwa kan addini, to shirya kala biyu ce. Akwai hidayatu dilala wa irshadin, akwai hidayatu tawfiqin wa tasbitin. To dukkan ta su kake roƙo a nan wajen, kar ka ɗau ɗaya. Akwai hidaya ta iya jawabi, ta iya bayani yayin da zaka nusatar da mutane akan Allah, akan annabin Allah. Wannan bayanin, an gane, Allah yana horewa wasu, Allah baya horewa wasu. Wannan bayanin Allah ne yake hore masu, ita ake cewa hidayatu bayanin. Ita Allah ya hore wa duk wani wanda zai jawabi akan Allah ko zai jawabi akan annabin Allah. Ita Allah ya hore wa annabawa ma, an gane, su yi jawabi, su yi bayani a shari'a a gane. Akwai kuma hidayatu tawfiqin wa tasbitin, ita kuma wannan Allah ne kaɗai yake banta da ita, ko annabawa ba su da ita. An gane? Allah hidaya ta Allah ya ganar da kai din ka karɓa, ka shari'a. In kuma ka shari'a, ka tabbata akan addinin Allah din. Ina fatan an gane. Wannan Allah ne kaɗai yake da ita. Anan da annabi ya ce wahadini, ka shiryantar da ni, ɗauki manonin nan guda biyu suka ce duka ɗora a kai. Ka ce iradatul jami'i yafi, an gane, al'asalu al'ibqa wa ala al'umuma ala umumihi. Ce ne Allah ya shiryantar da ni, an gane, ka shiryantar da ni zuwa addinin ka, an gane, ka shiryantar da ni zuwa duk abin da shine alkhairi. Shiriya ta bayani din, shiriya ta shiryantar da bayin Allah, shiriya ta zuciyata, ina fata an gane, shiriya ta daidaituwa akan siratul mustaqima. Dan Allah ana ganewa da ita ce a nan. Wa yassir huda ilayya, akwai ruwayar wa yassir huda ilayya, wa yassir huda li, Allah ka yassare mun shiriya. Ita kanta shiriya sai an yassare ma ita. Wa yassir huda ilayya, Allah ka yassare mun shiriya. Wansurni ala man bagha alayya, kuma nan an ce shi kuma nan takhasisi ne ba da umumi. Can ba yayi umumi ba, ya ce wansurni wala tansur alayya, nan kuma sai ya takhasisi wansurni ala man bagha alayya, Allah ka taimake ni akan duk wanda ya zalunce ni. Shehul Islam ya ce kaji addu'a ta adalci kenan. Shehul Islam Ibn Taymiyyah ya ce du'a adilin kenan, la du'a muta'addin. Allah taimake ni akan maƙiyina kai tsaye, a'a, an gane, ka taimake ni akan wanda ya zalunce ni, ba maƙiya gaba ɗaya ba. Akwai maƙiyanka suna nan tili, amma a wata wakila wani maƙiyin naka yana nan amma bai zalunce ka ba. Kana da maƙiya tili, duk ɗan adam yana da maƙiya tili, amma akan wa Allah zai taimake ka? Akan wanda ya zalunce ni. Suka ce kai wannan addu'a ce ta adalci. Ka ji yadda annabi yake da adalci ma wajen yin addu'ar. Ina fata an gane. Shehul Islam ya ce saɓanin ka ce wansurni ala aduwi mutlaqa, ka taimake ni kan maƙiyina kai tsaye, kowane maƙiyi kenan, a'a, sai wanda ya cuce ni, sai wanda ya zalunce ni. Suka ce addu'a ce ta adalci malam.
Ina ganin mu ya tsaya a nan, Allah ya kaddara mana gobe sai mu dora. Dan Allah ana ganewa abubuwa ne guda 22 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya roki Allah su. Wannan addu'a tana da muhimmanci, kula zamce ta, ku haddace ta. Shehul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda Al-Hafiz, an gane ko, Al-Umaru bin Ali Al-Bazzar, zaka yanci Al-Hafiz Al-Bazzar, Imam Al-Bazzar, a littafin da yayi na Al-A'lamul Aliyya fi manaqibi Shehul Islam Ibn Taymiyyah, ya ce tana ga cikin addu'o'in da Shehul Islam ya yawaita yin ta a rayuwarsa. Za ku inda Allah ya karɓa masa kenan. Na fata an gane, tana ga cikin addu'o'in da Shehul Islami Ibn Taymiyyah ya yawaita yin ta. Da Allah ana ganewa, saboda haka mu lazamci ta, mu haddace ta. Ni kaina zan shekara 30 da haddace ta, ina yawan yin ta. Dan za ga ɗana shekara da na samu da zai wajen shekara 21, tun na ɗan bid'a ta na samu suna Shakaru, da wannan addu'ar na dogara. Ga ta nan, rabbi ja'alni laka shakkaran. Kaga ai shakaru kenan. A sunan Annabi Muhammadu ne, yadda Annabi ya roki Allah ya sanya shi Shakkaru. Malamai sun sa shi daga cikin sunayen Annabi Muhammadu Shakkaru. Annabi Muhammadu ne. An gane, suna ne na Annabi Muhammadu. Zakaru, sai shi Umar ya ce shi ma an sa ɗansa Zakaru a lokacin. In muka sai na sa ɗansa shi ma Zakaru, Muhammadu Zakaru, duk muna da su ga hina. A ganna da Shakaru, me yawan godewa Allah kenan. Ai Muhammadu Shakaru kenan. Tun na ɗin daga baya na gano ai ba a sa irin waɗannan sunayen saboda suna nuna alamun yabo. An gane, makaruhi ne sa su. Shi ne dai kawai dai muka bari ba mu canza ba. An kiyaye da kyau ko? To tun tale-tale za a yi shekara 30 ina jin da haddace wannan addu'ar. Ku daure ku kiyaye ta, ku rinka yawan yi kamar yadda Shehul Islami ya tabbata a gare shi yana yawan yi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yawan yi, domin an mana lafazi da kanan nabiyu ya da'u. Idan fi'ili mudari'i ya zo sannan ainihin kana ta zo, to na sha gaya muku wannan fi'ilin yana nuna Annabi ya dawwama kan wannan addu'ar, yana yawan yi. An gane, shine hikimar sanin larabci. Kana nabi ya da'u. An gane, idan kana ta zo, fi'ili mudari'i ya zo, to yufidu demum wal istimrar. Ka gane, sai yasa Shehul Islami ya gano kenan shi ma, sai yasa ya ɗau addu'ar yake yawan yin ta. Allah ya karɓa mana. Ina ganin mu bari sai gobe sai mu dora, saboda ma'anonin cikin yana da kyau mu bi su ɗaya bayan ɗaya don mu fahimce su. Allah madaukin sarki ya gafarta mana, Allah ya jibinci lamarin mu. Rabbi a'inna wala tu'ina alaina, wansurna wala tansur alaina, wamkur lana wala tamkur alaina, wahdina wa yassir al-huda ilaina, wansurna ala man bagha alaina, wansurna ala man bagha alaina, wansurna ala man bagha alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Amin da rahamarsa. Akwai bawan Allah ya ce ayi ma addu'a a nan. Ai bawan Allah nan ya ce zai yi tafiya, Allah ya da mana da shi lafiya, Allah ya tsare mana shi, Allah ya kiyaye, Allah ya datar da mu. Bismillah.